Tashi aya ta 239. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki, ayar da ta gabaci wannan aya, Allah madaukakin sarki yana mana umarni cewa mu kiyaye salloli. Ku kiyaye salloli, Allah ya ce kuma ku kiyaye sallah ta tsakiya. Ku tsaya a cikin sallah kuna masu nutsuwa, kuna masu kankantar da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, kuna masu tuna matsayin sallah da matsayin wanda kuke tsaye a jikinsa, wato shi Allah Maɗaukakin sarki, da matsayin wanda kuke tsaye ga gaba ga zatinsa. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana umarni da sallah saboda ita sallah ita ce wato aiki mafi girma a musulunci bayan kalmar shahada. Bayan kalmar shahada babu wani abu, babu wani aiki wanda ya kai sallah. Shi yasa duk rintsi, duk wahala, kada musulmi ya zama baya sallah. Duk yanda lalacewa ta kai ga lalacewa, Allah ya kiyaye, na musulmi, to kada ya zan baya sallah. Saboda idan mutum baya sallah, daidai yake da wanda ya bar musulunci, ba su da bambanci da wanda ya bar musulunci. Ba ruwan Allah da cewa ni Bahaushe ne, sunan babana sunan annabawa, na sunana sunan annabawa. Babu ruwan Allah da wannan. Balarabe ma ba ruwan shi da shi, bare kai Bahaushe. Na wallahi sai wanda ya bi Allah. Hasali a musulunci ba yare da gari ba su da wani matsayi. Abinda Allah yake gwada mana kenan a cikin aya ta Alkur'ani da yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Allah madaukakin sarki ce shi ya halicce mu garuruwa daban-daban, yare daban-daban, fata iri-iri, farare, baƙaƙe, duk wannan Allah ya ce shi ya yi. Kuma Allah ya ce ya yi wannan da manufa ne, don mutanen garin kaza su ce garinsu kaza muna alaƙa da mutanen gari kaza, muna surkwanta da mutanen gari kaza, muna haka dai. Allah ya ce amma abin da ya shafe shi, duk mai son ya yi girma, duk mai son ya yi daraja, duk mai son ya samu ɗaukaka, to ya ji tsoron Allah. Ba ruwan Allah da yarenku. Wallahi sai ka Balarabe yana kallon Birom sai ya zo ya shige aljanna. Ai an san Birom ko? Misali, sai Birom ya shiga aljanna ya bar Balarabe in ya ji tsoron Allah. Shi ne kawai bambanci. Ka kenan ba wanda ba za a bar shi ba bayan in ya ƙi jin tsoron Allah. Allah ka sa mu ji tsoronka. Da haka sallah babu wani abin da ya kai ta muhimmanci a cikin ayyukan musulunci. Idan kuna iya tunawa, khalifa na musulunci, khalifa na biyu, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda yana cikin sallah, wani bamajushe wanda ake kiran shi Abu Lu'lu'ul Majusi ya zo ya shiga sahu kamar musulmi da wuƙa, wuƙa kuma mai baki biyu wanda aka sa mata dafi. Ya samu Sayyidina Umar ya cika masa wuƙa yana cikin sallah.
Sayyidina Umar ya faɗi, amma sai wani daga cikin sahabbai sai ya shiga aka ci gaba da sallah, wasu kuma suka riƙe da shi. Haka aka ɗauki Sayyidina Umar, ba a bar sallah ba, aka ɗauki Sayyidina Umar aka tafi da shi gida saboda jini yana bubbuga. Ya suma, da aka je gida sai ya farfado. Farkon abin da ya soma tambayar musulmi sai ya ce musu, a sallan nas? Ce mutane sun yi sallah ne? Wato ba wai dan an taɓa shi sai aka bar sallah ba, aka watse. Aka ce masa eh, an yi sallah. Sai ya ce alhamdulillah. Ya ce la hazza fil Islami liman taraka sala, saboda ba wani rabo da ya rage a musulunci ga mutumin da ya bar sallah. Wato in dai mutum ya bar sallah sunan shi condemn a musulunci, da wani gafarar Allah, da wata rahamar Allah, da ceton masu ceto, da duk shi baya ciki. Ka ji matsala. Sayyidina Umar ya tambaya wa ya kashe shi, wa ya saka maruƙa, bai sani ba. Aka ce masa ai ba majushe ne wane. Sai ya ƙara cewa ya gode Allah, ya gode Allah da ya sanya wanda ya ji masa raunin nan bai taɓa yi wa Allah sujjada ba. Wato ba zai je lahira yana da gima da musulmi ba. Ya ce ya ji daɗi da yake ba musulmi ba ne ya yi masa haka. To da yake raunin ya kai rauni shi kenan. Da haka kaga wannan duk suna nuna mana dan adam ya dage akan sallah. Kuma alhifazu ala sala da Allah Maɗaukakin sarki ya kira cewa hafizu ala salawa, ya salawat ya haɗa da yin sallah a lokaci, ya haɗa da yin sallah yadda aka koyar, ba wai yadda mutum ya ga dama ba. Kun ga tsakani da Allah da yawan mu muna sallah yadda muka ga dama ne. Da yawan mu wani a rayuwarsa bai taɓa zama a makaranta an koya mar sallah ba. Kawai ya taso ne a anguwarsu, watakila ma yayan shi ko dattijan shi liman ne ana sallah, shikenan shi ma ya so sallah. Kuma shaiɗan yana ziga mutane akan haka, baya son su koya. Saboda in shaiɗan ya lallaba ka baka koya ba, kana ta sallah ba daidai ba, kaga abin da yake nema zai samu. Mutum ba zai gane yana sallah ba daidai ba sai ya mutu. Allah ya kiyaye. Kun ga hasara ta tabbata. To shaiɗan haka yake ta ziga mutum. Wannan shi yasa kuka ga a cikin nasihohi da mutane suke iya wa 'yan uwansu, komai irin tsarin nasiha da nuna girmamawa, babu abin da shaiɗan yake tunzura mutum akan kamar nasiha akan sallah. Duk wanda aka ce masa sallarka da gyara sai ya tukunzuma, sai ya ji ran shi ya ɓaci, yana ganin wannan kai ka raina mun addini kenan. Har ma wani ya ji haushi ya ce in kai ne mai karɓan sallan na kaka karɓa. Kaga kuma ba daidai ba ne. Kuma harkar mu ta duniya in an mana gyara muna karɓa, gyara ne. Buɗin motar mutum ta buɗe bai sani ba, yana tafiya kayan shi ana kallo, wace ma malam buɗinka ya buɗe, ba za ka kama faɗa ba. Na? Ba wanda zai kama faɗa. Don me za a ce masa tun kafin a haife ka nake tuka mota? Saka ce ne ka gode, saboda duk za ka iya. Amma akan sallah sai mutum ya daure zuciya. Duk lokacin da aka man nasiha sai ya ji ba daɗi. Kuma wallahi ita ce. Kuna da sanne da hadisin musi'i salatihi, sahabin da ya zo ya yi sallah a masallaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi sallah yana masallacin, ya zo bai samu sallah ba, ya tada sallah ya yi sallah, sai da ya yi sallama sai ya ji kusa da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallama, ya zo gaida manzon Allah. Manzon sallallahu alaihi wasallama yana kallon shi da yana sallah, sai manzon Allah ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ya ce ka koma ka yi sallah, don wannan sallah da kai ba sallah ba ce. Kaga kenan Allah bai karɓa ba, ba sallah ba ce. Sahabin hankalin shi ya tashi, ya je ya sake sallah.
Ya dawo, manzon Allah ya saki sallah sallama ya ƙara ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma kai sallah, kai ba kai sallah. To har fa ya ce ya Rasulallah, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya shine Allah, wanda banda wannan sallar da na yi ko wato ko da na koma so 100 irin ta zan yi, ban iya ba. Manzo Allah sai ya gaya masa in ka kai sallah, kai kabbara, ka nutsu, kai kaza, kai kaza, ka yi ruku'u, ka karanta Fatiha, ka yi kaza. In ka yi ruku'u sai ka nutsu a cikin ruku'u, sai ka ɗago, sai ka nutsu kana tsaye, kana ɗagowa, ka tafi sujada. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa masa sallah. To don Allah ka ɗauka wannan mutumin bai ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, da ya za a yi? Washe zai gane bai yi sallah ba? Kun ga sai inda ba kyau. Allah ya tsare mu da nadama ranar da za mu mutu. Allah kada ya sa mu tafi lahira da wani kuskure da mu gane shi ba sai mun je lahira. Da mun tashin hankali ne na ƙarshe, tashin hankali ne na ƙarshe. Allah ya tsare mu. To Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ce a tsare sallah, wato ku kiyaye sallah, sa'an nan ku kiyaye sallah ta tsakiya. Shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in khiftum, wato kaga don me? Saboda inda wani waje da za a yafe wa mutum sallah, da a ci akwai wani aiki da mutum yana yi saboda yana yin shi don Allah za a ce ba sai ka yi sallah ba, ai babu kamar yaƙi. Na? Tunda yaƙi kowa ya san yadda ake yaƙi. Amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce idan kuka ji tsoro, tunda an ce wa qumu lillahi qanitin, Allah ya ce in kun ji tsoro to ku yi sallah farijalan, ku yi sallah kuna tafiya. Mutum na gudu yana sallah. Auru kubanan, ko ku yi sallah kuna kan abin hawa. Mutum na kan doki yana sallah, yana cikin mota yana sallah, yana cikin jirgin sama yana kan sallah. Domin lokacin da ayan nan ta sauka abubuwan hawa su jaki ne na da su doki da su sauransu. Amma yanzu abubuwan hawa sun karu. Yanzu akwai jirgi, akwai mota, akwai gasu nan. To don haka rukubanan ɗin nan duk abin da mutum yake kai zai iya sallah a kai. Domin Allah baya son a bar sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'iza amintum, idan kuka samu nutsuwa, wato maganar yaƙi ya kau, to fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamu, sai ku ambaci Allah, bi ma'ana ku tsaya ku yi sallah yadda aka koyar da ku. Kun san Allah Maɗaukakin sarki yana kiran sallah da zikir ko? Kamar yadda ya faɗi a cikin suratul Juma'a ko? Fas'au ila zikirillah. Ne? Ita ce sallar Juma'a. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce in tsoron yaƙi ya kauce, to shikenan sai ku tsaya ku yi sallah cikin nutsuwa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya muku umarni. Na.
يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Malaman tafsiri masu yawa sun tafi akan cewa wannan aya da muka karanta Allah Maɗaukakin sarki ya soke ta, ya soke ta da aya da muka karanta baya wadda Allah Maɗaukakin sarki yake umartan mata, wadda matar da mijinta ya mutu cewa ta zauna a arba'ata ashhurin wa ashira, ta zauna wata 4 da kwana 10 kafin wancan aya ta sauka. To wannan shine hukuncin da ake yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suke rasuwa daga cikinku, wa yadharuna azwajan, su bar mataye, to wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhlaj. Akwai wasiya ga matayensu Za a su zauna a gidajensu ana ci da su da dukiyan mazajensu har tsawon shekara guda ba tare da sun fita ba. Daman abin da yake karya wannan ciyarwa shine in mata ta bar gidan miji, in ta fita shikenan wannan haƙƙi ya kau. Amma in bai kau ba, wannan shine hukuncin da ake kai kafin waccan aya wanda muka karanta. Allah madaukakin sarki ya ce fa in kharajna, idan matan suka ce su sun gaji da zama za su koma gidan iyayensu suka fita, to wannan falajuna alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Wannan abin da nauyi da Allah ya ɗora muku na ci da su daga dukiyan mazajensu da suka rasu, to shikenan ya sauka a kanku wasu da sun koma gidajensu. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Kaga inda Allah Maɗaukakin sarki yake ta ƙarar da ayoyin maganan mata, azizun mabuwayi, yadda ba ka isa ka tsere masa ba. In ka bi can kai wani abu yana kallon ka sai ya kama ka. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana da hikima iri-iri. Na.
الذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walil muɗallaqati, dukkan mata da aka saka. In kun duba baya ayoyi sun yi maganan mataye wanda aka sake ta da wanda an yi an kusance ta da wanda ba a kusanta ba, da to duka mata wanda aka saka, Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna da mata'un bil ma'ruf, kyautata musu, suna da kyautatawa irin na al'ada da aka saba a kyautata musu. Wannan haƙƙan alal muttaqin, Allah ya ce haƙƙi ne akan masu taƙawa, masu jin tsoron Allah. Shi yasa mutumin da yake jin ba matar da ta more a duniya kamar wanda ta auri mai tsoron Allah, wallahi ta fi kowa morewa, saboda ba zai zalunce ta ba, ba zai cuce ta ba, don ba ita yake ji ba. Abin da yake ji shine makomarsa, lahirarsa. Galibi ma ita ce za ta yi ta cutar shi yana yin haƙuri. Wannan shine haka ake so, kuma kowa haka ake so. Ku haɗu a wajen Allah, kai matarka ce ta cuce ka, kar ka yadda ku haɗu a wajen Allah cewa kai ka cuce ta. Kai kuma wanda ta cuce ka, ka yafe mata. Ba an wuce wajen ba, kaga an huta. Ta iya yiwa in kai ka cuce ta ba za ta yafe ma ba. Eh, ka san sanin lahira a ilmance, sanin hisabi a ilmance, da hararo yadda za a tashi alkiyama yakan sa mutum ya ringa yafe wa mutane, saboda ya san filin kiyama ba filin da so samu ne ka tashi alkiyama ba ka bi ba abinka. Allah ya sa mu tashi haka, ba ka da kes da kowa a filin kiyama, kawai ka tashi a ce ma bismillah a kama hanya, ka zama kana cikin VIPs na ranar tashin alkiyama, waɗanda mala'iku za su zo da abin hawa. In an busa ƙahon tashin kiyama, mala'ika kana fitowa kabari ka samu mala'ika yana jiranka da abin hawa ka hau a filin tashin kiyama. Kaga ka isa babban bako, lalle ka isa wanda aka girmama. Kuma menene wabda, menene farkon aya? Wannan suqul mujrimina ila jahannama wurda, me farkon aya na? Eh, tunoma a karanta mun za ka yi, ina son na karanta.
Aramma ne to shi ba na? Eh, yauma yawwa Allah Maɗaukakin sarki ce yawa na hashirul muttaqina ila rahmani wafda, ran da za mu tada waɗanda suka ji tsoron Allah, za mu tada su zuwa ga Allah wafdan, suna manyan baƙi. Baƙi da ka sani yadda gwamnati take tura motoci da jiniya a je airport a taro mutum, to haka za a wa mutum a bakin kabarinsa. Manyan baƙin lahira, Allah ya samu a ciki. Wasu kuma za su tashi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaman ƙwayan zarra Allah zai tada su. Dan mitsitsi ana tattaka su ana tafiya a kiyama, su ba ta su ake ba. Wannan su ne masu girman kai, Allah ka tsare mu. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aka za a tada su kaman ƙwayan zarra a filin kiyama. Da haka Allah ya ce kazalika.
الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. هارون أخي أشدد به أذري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. صدق الله العظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana muku ayoyinsa. Duk waɗannan ayoyi da kuka ji, kar ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, Allah ya ce haka yake bayyana muku ayoyinsa la'allakum ta'qiluna, ko za ku yi tunani. Allah ya sa mu cikin masu tunani. Shi musulunci haka ya sa musulmi ya ringa tunani, ka ringa zama tsaf kana ɗan tunani. Idan kana zama kana tunani, in Allah ya taimake ka cikin tunanin minti 5 sai ka gyara rayuwarka. Wallahi sai ka wa rayuwarka alƙibla mai kyau kuma wanda za ka ga ka yi ta murna har abada, saboda tunani ne. Zama a yi tunani shine mutum in ya kalli duniya, duniyar nan idan ka kalle ta kasa ta akan faifai, idan ka kamata kallon karatun ta nutsu, in ka kalle ta ka duba waɗanda suka wuce kafin kai, ka duba waɗanda aka haife ku tare, ka duba 'yan yara masu tasowa, ka kalli yadda duniya take, ka bibi alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da suka faɗa a kan duniya, sai ka tambayi kanka, to kai yanzu shekara nawa za ka yi? Ka rinka amsa wa kanka shekara nawa kake ga za ka yi. To ka ce aƙalla za ka shekara 200. Misali ka ƙaddara a ce 200 za ka yi, sai ka ga to bayan washe za a yi 200 su ƙare? Sai ka ga ashe kana nan, kana nan, kana nan, kana nan. Wata nan sai ka je ana shekaran ka 110, wata nan za ka je ana shekaran ka 160, wata nan ka je ana shekaran ka 190, wata nan sai ka je ana shekaran ka 199. Wata nan sai ka ringa cewa mutane to mu gobe za mu wuce. Na? Ina nufin a ce 200 aka baka kuma ma an gaya ma za ka tafi, iyaka kenan. Haka nan za ka ƙarar da su yadda ka ƙarar da wanda Allah ya ba mu nan. Kaga kenan wannan zai sa ɗan adam ya ga to me yayi. Daman umarnin Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullah, sai ya ce wali tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka imani ku faji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Sai ya ce kuma rai ta zauna, ta zauna, ta duba, ta ga me ta yi saboda lahira. Idan aka je lahira aka ce to kowa ya fito da aikin da ya yi na lahira, me za ka fito da shi? Shi ne wani tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Kowane rai ya tsaya ya duba me ya yi dan gobe. Aikin lahira Allah Maɗaukakin sarki ba kowa yake bari ya yi ba. Allah ka ba mu damar yi. Wallahi ba yawan dukiya ba ne, ba a'a dace ne na Allah. In ba haka ba za ka ga mutane da yawa suna da damar yin aikin lahira amma ba za su yi ba, ma abin da ya haɗa su da ita. Eh, ba abin da ya haɗa su da ita, ko ta nesa ko ta nesa. Sai dai kawai in mala'ikan mutuwan ya zo an tafi kawai shi kenan. Bari irin wannan tafiya da ake irin ta yanzu nan, yau ku zauna da mutum gobe a ce ma baya nan, jibi ana tare da mutum gata baya nan, haka ba ake ta yi. To amma ba shi ne ma matsala ba, yaya mutum ya cika? Mutum ya cika da imani shi kenan, sai ya koma kabari yana ta jin daɗi, yana ta jin daɗin rayuwa har lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai tashi kiyama. Allah ka sa mu cika da imani. Allah Maɗaukakin sarki, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم اذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki da wannan aya yana gwada mana ɗan adam ya sani ransa, rayuwarsa tana hannun Allah. Yadda Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta haka zai faru. Mu a yadda muke raye za ka ga kamar tsilla-tsillanmu ta sa muke nan, kamar yan dabaru-dabaru da muke ya sa muna nan. Kuma la ba ko ɗaya, ba abin da ya sa kake nan, ba abin da ya sa nake nan, sai saboda kwanakin da Allah ya ba ni ba su ƙare ba. Kai ma haka, ba wani dalili. Kar ka tsaya kana wani sauraron wani dalili cewa kai saboda kana da kuɗi shi kenan shi yasa kake nan. A kai kawai saboda kana da lafiya shi yasa kake nan. Kai saboda famulinku da suna da yawa na shi yasa aka barka. Kai saboda kai ne minista ko kai ne gwamna ko kai ne shugaban ƙasa shi yasa kake nan. Duk wannan tunani ne ba gaskiya ba ne. Kana nan saboda kwanakin da Allah ya ɗiba ma ba su ƙare ba. Idan kwanakin suka ƙare kawai sai tafiya. To shi yasa Allah yake buga mana misali da waɗannan mutanen Bani Isra'il. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim, shin baka ga waɗanda suka fita daga garuruwansu ba? Wa hum ulufun, Allah ya ce suna dubbanni. Maluma suka ce su 4,000 ne. Su 4,000. Me yasa suka fita? Annoba ce ta faru a garinsu. Annoba coronavirus. Na? Corona ce ta faru. Oh, ita ba sunanta corona ba ko? Ba kowace ba ce corona. Na? Na akwai lasa, akwai to, mu da Hausa duk annoba ne. Na? Yawa kawai. Amma da yanzu ko yaro ka sa ka ce corona zai gane me ake ya fi ganewa. Annoba ce ta faru a garinsu. Saboda jin tsoron kar su mutu sai suka haɗa kayansu kawai suka fita, suka gudu. Suna cikin tafiya. Shine sai Allah Maɗaukakin sarki faƙala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce musu su mutu. Allah ya turo mala'ika ya musu tsawa, take gaba ɗaya suka faɗi suka mutu. Haka ne suka mutu suka daɗe a mace. Mala'iku biyu Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu suka musu tsawa, ɗaya tara nan ɗaya tara can, suka musu tsawa suka faɗi a lokaci guda suka mutu. Tsawon lokaci suna kwance. To har Allah ya kawo wani daga cikin annabawa, daga cikin annabawan Bani Isra'il, shine annabi na uku bayan Annabi Musa, shine Hizqil. Shine ya zo ya roƙi Allah, ya ga yadda irin ƙasusuwansu da yadda sun mutu, Allah ya roƙi Allah cewa ya tada su. Shine faƙala lahumullahu na a menene suma ahayahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya raya su da addu'ar wannan annabi nasu. Allah ya tada su. Amma ka san yadda suka tashi? Saboda sun riga sun mutu, da sun sa riga sai ta zama likafani. Haka suka ƙarasa rayuwa, saboda sun shiga wata rayuwa. In har mutum ya mutu ya je da gaske yadda suka mutu, akwai kaga wanda wani hanya suka shiga na mutuwa, Allah ya da yake komai na hannun Allah, sai Allah bai kaddara musu mutuwa ba. Wanda in kana ba da labari ma sai a ce a ilmance, a sanin ilimin mutane sai ka ga kaman ba haka ba. Za ku ji wani malamin musulunci ana kiran shi sahibul kafan. Shi sahibul kafan ɗin nan wajen kwana nawa yayi, wajen kusan ya fi sati a cikin kabari, sati a cikin kabari. Amma da yake Allah Maɗaukakin sarki bai nufe shi ba, ashe dogon suma ya yi.
Kuma kun ga da Allah ya yi zai mutu da sai ya ƙarasa a ciki. Allah da ya nufe shi zai tashi. Akwai lokacin ana yayin annabashun, su ne masu zuwa suna tona kabari suna satan likafani. Kun san da lalle akwai talauci. Yanzu ba a satan likafani. Yawa sai jikin sai masu likafani. Amma masu wannan nabashun ya je ya tona kabari cikin dare. Lokacin da ya tona ya buɗe kabarin sai Allah ya dawo mar da ran shi, ya farfado, ya tashi. A'a, mai tonon kabari kamun ka ce kwabo ya ari takare, saboda abin da yake zato kawai ya buɗe gawa na ya kukunce mai zai kukunce. Yana buɗewa sai ya ga an tashi, shi ne kawai ya arci. Shi kuma ya zauna ya duba ya duba ya gan shi a cikin kabari. Ya ma duba ya ga a makabartan anguwarsu, me ya shigo da shi nan? Kusan mutumin da ya suma da yadda yake, sai a kai shi asibiti bai sani ba. Shi ne ya lallaba ya lallaba ya fito, ya duba ya gan shi a makabarta. Shi ne ya kama hanya ya fito. Kaga Allah ya sa ma ba mai gadi, dan koda mai gadi ya gan shi da an yi artabo. Da haka ya kama hanya, kuma wallahi haka ya tafi gidansa. Cikin dare ya koma gidan shi, ya ji anguwansu, ya ƙwanƙwasa ƙofa, har iyalinsa tana cikin makoki na rasuwa, an yi zama. Ta ce cewa yake cewa, ta ce wane ne? Ya ce wane ne? Take cewa inna lillahi, malam kada ka mana izgili mana, kai ba ana anguwan kake ba, bi ma'ana baka da labarin rasuwan shi ne? Ha, abu kaman wasa. Ya yi ta mata magana, ta gane shi ne, kawai ta buɗe masa ƙofa, ya shiga gida, ce gashi gashi, ya yi wanka, ya sa kaya. To kagan anguwan nan ne da asuba na aka ga akwai aiki. Wataƙila da liman ma za a buga ne kama ce da ladan tukuna a ce ne mutum da kuka san ko kai shi makabarta kun binne shi na asuba ku ga ya zo sallah, kaga akwai rigima na. Amma Allah haka ya zauna, ina jin sai da ya ƙara shekara 47 na da gaske a rayuwa. Ta rayu Allah kenan. Nan duk yana gwada ma sai abin da Allah ya ga dama yake yi. Wasu shekarun baya a ƙasar China ana wasu tagwayen gini irin kamar NNPC nan, an gama ɗaya ana foundation ɗaya, an fito da rodi. Wani ma'aikaci ya faɗo daga wancan saman, ya faɗo ya zo ya caku a cikin rodi, rodi ya fasa shi ya ɓullo a nan ɗin shi. Aka zo sai yanke rodin aka yi, aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Ni na gan shi yana magana ne ana hira da shi. Aka kai shi asibiti, aka buɗe aka cire. To likitan da ya masa aiki yake faɗan wannan abun cewa ya yarda Allah Allah ne, domin inda ƙarfen ya ratsa ya wuce, ya ce da za a tara likitoci 40 su soka ƙarfe a wajen ba za su iya ba, mutumin zai mutu. Amma Allah ya sa ƙarfen ya wuce, bai fasa zuciyar shi ba, bai fasa wane ne ba, bai fasa wane ne ba, haka inda ya shige. Saboda mai rayuwarsa tana da saura, shi kenan. Da haka in dai Allah Maɗaukakin sarki bai kawo ajalin mutum ba, wallahi ba abin da zai sa ya mutu. Idan kuma ajalin mutum ya yi sai dai haƙuri, ba abin da zai sa ya zauna. Wannan shi ne karatun jama'a, shi ne ake son musulmi ya gane. Shi yasa waɗannan da suka fita Allah ya kashe su, ya nuna musu rayuwar ba a hannunsa take, ba wai a hannun wani take ba. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah ya raya su, inna Allah lazu fadlin ala nas. Lalle Allah Maɗaukakin sarki ma'abucin falala ne ga mutane, walakin na aksaran nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba sa gode wa Allah. Allah ka samu gode ma. Na'am.
المتقين.
Wato wannan aya da muka karanta kuma sharan fage ne ta wannan aya da ta zo, don ka a ce za a je yaƙi mutum ya gudu yana jin tsoro zai mutu. Shine Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Wa alamu, ku sani anna Allah sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. Wato ko da kun je yaƙi ba zai sa ku mutu ba. Ita mutuwa tana wajen hannun Allah. Da yawa za ka ga mutum ya je yaƙi, ba ga tsofaffin sojoji ba, za ka ga soja an ce ma ya yaƙin duniya na ɗaya, na ya yaƙin duniya na biyu, yana nan. Mutum bai yaƙin duniya na ko'ina ba ya mutu. Yana ta faruwa. Haka abin yana hannun Allah. Manzan lazi.
كذلك يبين الله تعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fayudaifahu lahu ad'afan kasira. Wane ne a cikin ku zai ba wa Allah rance, rance mai kyau, sai Allah ya ninninka mishi ninki ninki mai yawa? Wani aya lokacin da ta sauka, kafirai har zuwa suke suna cewa kaji Allah ma matalauci ne, wai Allah na neman rance. Kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka cewa zai ba Allah rance, rance mai kyau, Allah ya ninninka mishi. Akwai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Dahdahil Ansari. Shi wani Abu Dahdahil Ansari sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, yanzu Allah yana neman rance a wajenmu, Allah yana so mu bashi bashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, na'am ya Abal Dahda, Allah yana ya ce a bashi rance. Sai ya ce, ya Rasulullah, ba ni hannunka, ba ni hannunka. Sai manzo Allah ya miƙa masa hannunsa. Sai ya ce yana da wata gona, gona ce akwai dabino a cikinta, bishiya bishiya har guda 600. Ka san kuwa bishiya mai 'ya'ya dabino guda 600, ko yanzu aka ce ka lissafa kuɗinta, na ai ka san kuɗi ne mai yawa. Inda za a ce yanzu equivalent ka faɗi wani abu da za ka kwatanta da shi wanda ya ba da shi, ai kaga za ka faɗi abu mai yawa. Yana da gona tana da dabino haka mai tsirowa guda 600 a ciki. Da maza Allah ya ba, sai ya ce to gona ta wanda take ɗauke da dabino wato 600 nan, to na ba wa Allah rancenta. Gona ce wanda yake akwai irin gidan gona, iyalinsa suna zuwa su wuni a ciki da yara. Da suka gama haka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalansa na ciki, sai kawai ya je bakin gonan ya ƙwalla musu kira, ya ce wance ina yara duk yabo suka amsa kira, ce ku fito, ku fito, na riga na ba wa Allah rance. A ce ba gonanmu ba ce. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce fayyuda'ifahu lahu ad'afan kasira, Allah zai ninninka masa ninki masu yawa. To kuma haka aka yi, ya ba da wannan gona. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Maɗaukakin sarki zai biya shi ranar tashin alƙiyama. Na'am. Wallahu, na'am, wallahu ya ƙabilu wa ya basudu wa ilaihi turja'un. Allah Maɗaukakin sarki shine yake ba da arziki. Ya ƙabidu, ya ga dama sai ya mai da kai talaka, ya kame duk inda ake neman arziki ka buga ba za ka samu ba. Wa ya busudu, kuma Allah shi yake wadatawa.
Ya ga dama duk abin da ka taɓa sai ka samu kuɗi. Haka Allah yake. Shi yasa cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin ɗan kasuwa da Annabi ya masa addu'a, ya ce ka je ko ƙasa ka kasa za ka siyar ka ci riba. Ƙasa, ko ƙasa kake iba ka kasa za ka ga ana ta wawa ana siya. Wani kuma sai ya kasa abin da ya kamata a siya sai a ƙi siya, saboda mai Allah Maɗaukakin sarki bai nufe shi ba, don arzikin na Allah ne. Shi yasa 'yan kasuwa su dinga tuna cewa abin da Allah ya ba su Allah ne ya ba su. Su dinga tuna ba wai wani ƙwarewa ba ne da kasuwa. Akwai wanda tun muna yara na san shi ni a Jos, ɗan kasuwa ne, baya asuba a gida, baya asuba, da sauran dare yake fita himma, kullum yana tafiya, amma ina ga har ya rasu bai yi kuɗi ba. Eh, kuma yana tafiya gari gari, ƙauye ƙauye. Yara 'yan ƙanana suka taso suna kwance a gadonsu, sai ya yi abu sai ya samu miliyan 100. Na? Haka ne. Wallahu ya ƙabilu wa ya ba su. Eh, so arziki na Allah ne, kuma ta ko ina ya ga dama haka yake azurta wanda ya so. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da dalili ba, ba tare da wani dalili. Allah ka azurta mu, Allah ka ba mu arziki mai amfani, arzikin da ba zai sa mu zama shiga wuta ba. Allah duk arzikin da zai sa mu shiga wuta Allah ka hana mu. Eh, duk arzikin da zai zama mana damuwa duniya da lahira Allah ka hana mu. Allah ka ba mu wanda zai amfane mu duniya da lahira.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Bayan da Annabi Musa alaihi salam ya kau, Annabi Haruna alaihi salam shi ya mai gurbinsa. Bayan Annabi Haruna akwai Annabi Yusha'u, akwai har aka zo kan na ukunsu Hizqil, wanda maluma suna cewa shine Zulkifil, shine Zulkifil. To har bayansu, wannan bayansu abin ya faru, sai ya zama duk lokacin da Allah ya turo annabi, to in har za a yi yaƙi to sai an samu sarki. Wannan ne da wannan aya maluma suka ce ba a yaƙi na musulunci babu shugaba. Ba kawai a je a kama kamar yadda ake riot na riot, in an fita riot in an jima aka sa tear gas kowa zai watse na. To ba a musulunci ba a haka. Duk inda ka ji an ce yaƙi to akwai shugaba wanda zai iya cewa ya isa a tsaya, wanda zai ce a zauna a zauna, wanda zai ce daga yanzu an gama yaƙi an gama. Wannan shine shugabanci. Ba wai kowa ya yi dinga abin da wanda zai ce ka a taɓa nan ba za a taɓa ba, na wanda ya ce ku ƙyale wannan a ƙyale shi. Wannan shine shugabanci. To haka nan suke. Shi yasa akwai Amalika wanda suka zo suka dirkaki Bani Isra'ila bayan Annabi Musa Suka ci su da yaƙi, suka bautar da su. Yawa, bayan sun bautar da su, su da kansu suka roƙi annabin lokacinsu, suka ce ya roƙa musu Allah ya sama musu wani shugaba wanda zai zama jagora tare da annabin nasu, a je a yaƙi waɗannan mutane Amalika. Ina ɗan gaya muku ne don ku je da ayoyin suke, watakila ka ji yadda na suka roƙi su da kansu, suka roƙi annabinsu cewa ya roƙi Allah ya zaɓa musu wani a cikinsu ya zama sarki, ƙarƙashin shi za su je su yaƙi waɗannan Amalika wanda shugabansu shine a Jaluta, na wanda a menene Annabi Daud.
وقتل داود وقتل داود جالوت.
Na? Na?
وقتل داود.
Annabi Dauda ne ko?
نعم.
Yawa, wanda yana ciki wanda suka yaƙe shi suka kashe shi. Da haka da suka roƙa, shi kanshi annabin sai ya ji tsoro don ya san halinsu. Ya ce kar fa na roƙi Allah ya sa yanzu bai gashi ana zaune ba yaƙi tunda ba shugaba, amma kar a roƙi Allah a sanya shugaba ku zo ku yi halin naku ku ki zuwa yaƙi. Suka ce a babu komai. Shikenan sai ya roƙi Allah. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'il, shin baka ga wasu jama'a daga cikin bani Isra'ila min ba'di Musa, bayan Annabi Musa ya wuce, iz qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka gaya annabin suka ce iba aslana malikan, ka roƙa mana Allah ya tada wani sarki, nuqatil fi sabilillah, wanda za mu shiga ƙarƙashin sa mu yi yaƙi saboda Allah. Qala hal asaytum in kutuba alaykumul qitalu alla tuqatilu, ya ce abin da yake tsoro kenan, me yiwa idan aka rubuta muku, aka wajabta muku yaƙi, ba za ku yi ba. Shine sai Allah tuqatilu. Qalu, sai suka ce wa malana alla nuqatila fi sabilillah, me zai hana mu yin yaƙi saboda Allah? Wa qad ukhrijna min diyarina, ga irin kaskancin da muke ciki yanzu, waɗannan Amalika sun zo sun fitar da mu daga gidajenmu, wa abuna ana sun kori 'ya'yanmu daga gidajensu. Wannan shine cika baki da suka yi. Shine Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qital, lokacin da aka wajabta musu yaƙi, tawallu illa qalilan minhum, duka suka gudu sai dai kaɗan daga cikin su. Kaga abin da annabi yake ji tsoro ya faru, suka juya baya. Wallahu alimun bizalim, Allah yana sanar da azzalimi. Na.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ƙala lahu nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu shikenan, inna Allaha qad ba'asa lakum taluta malika, Allah ya sanya ɗaluta ya tada shi a cikin ku, shine sarkin ku. To shi ɗaluta talaka ne, ba ɗan gidan sarauta ba, ba mai kuɗi ba. Sai Allah ya zaɓe shi a cikinsu ya ce to shine sarkin nasu. To shi kenan da suka ji haka ƙalu sai suka ce a'a, anna yakunu lahul mulku alaina, a'a ta yaya ɗaluta zai zama shine mai mulki a kanmu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, ai mu muka fi cancanta. Wato a cikin su ya kamata a faɗin su a zaɓi wanda zai zama shugaba. Walam yu'ta sa'atan min al, shi gashi bai da kuɗi ma. Eh, Kaji sun ɗauka maganan kuɗi, shi ba a bashi ba, ga manyan gari, manyan na kamar yanzu a ce gwamna zaɓa ake yi. Misali, a zo kamar a ce Abuja na ana zaune shiru, sai a ce to a zaɓi wani mutum ya zama gwamnan Abuja. Misali, a ce mai zaɓen kawai sai ya zo ya duba wani shushe na yana tafiya. Eh, shi ne ma'ana. Duk takalmin shi ya cinye na a ce an ba shi gwamna. Ai kaga za a haɗu da challenges ko? Ga manyan gari, wannan zai ce yaya muna gari na mu kaza, mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza, mu irin yadda kaga haka haka ya faru. Sun ga wannan shi ba su san shi ba, ba wani shi ne, kuma haka Allah ya ga dama. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu bayan sun faɗi wannan magana, ƙala sai annabi ya ce musu inna Allah hastafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi a kanku, shi ya bawa wannan mulki, kuma wa zadahu basdatan fil ilmi wal jism, Allah ya mishi baiwa, ya mishi ƙari wato na ilimi, ya kuma ƙara mishi lafiya. Waɗannan su ne abubuwa kamar qualities da ake son shugaba ya samu. A musulunci ana son shugaba ya zama mai lafiya, kai ana son shugaba ya zama kyakkyawa. Na? Ina nufin ana son duk wasu abubuwa, ana son ya zama na wanda zai zara ido ya zaru. Eh, dan ba a son shugaba wanda zai zama baya zara idanu, saboda ai mulkin ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ana son shugaba mai wasu ƙa'ida, ana son shugaba wanda ya iya mulki. Shi yasa a tsarin shari'ar musulunci da shugaba mai amana da mutum mai amana bai iya mulki ba, da mara amana da iya mulki. Kun san shari'ar musulunci wa ta zaɓa? Mara amana. Mara amana wanda iya mulki. Ya ce, na? Kun gane ku? Eh. Saboda shi rashin iya mulki zai halakar da mutane. Kuma abin da aka gudu a can za a faɗa a nan. Duk abin da aka yi gudu a kan wancan za a zo a faɗa. Amma iya mulki ya zama zai muku abin da ya kamata ya muku, ko da ya ci amanar ku shi ya jiyo. Ha? Yanzu inda ko cin amanar da ake misali a gwamnatin Najeriya, tsakani da Allah inda cin amanar hankali ne, wa ma zai san an ci ta? Misali, a ce gwamna kawai zai ɗan ɗauki miliyan 10 ne ya sai gida, ya ɗau miliyan 10 ya sai mota, na? Ya ɗau miliyan 10 ya ɗan buɗe wani kanti don iya sauka, ba miliyan 30 ba? Misali shi kenan bai ƙara taɓa kuɗin ku. Na? Misali nake yi ba, a ce haka yake, don Allah wa za a ce ya yi sata? Ai da ba kowa, da ba kowa. Ko mutanen da suke iban kuɗin mutanen nan, inda iban hankali suke, ai ba za a sani ba. Mu Allah ya mana arziki. Amma ɗiban kuɗi ne na rashin hankali, na halakar da kai. Saboda shi kanshi da ya ebi kuɗin ma bai san me zai yi da su ba. Wallahi bai san me zai siya ba. Kuma duk wanda zaka ga ya ebi wannan kuɗin, ba za ka same shi yana talaucin mota ba, ba za ka same shi yana talaucin gidan zama ba, ba za ka same shi yana ya kasa yin aure ba. Na? Ba abin da zai ke talauci, kawai shi ya ɗiba ne, kawai dai ya ɗiba komai ta fanjama fanjam. Shi yasa ai take ta fanjama ɗin. Mutum ya ɗiba ma ya je ya ɓoye a wajen da har ya mutu ba a sani ba. Ai kuna gani a aka yi ta buga wani a Kano, ko custom officer ne da ya sai da gidan shi, iyalansa suka zauna a gidan har suka talauce, suka sai da gidan. Wanda ya sai gidan ya nan rushe gidan, Aka samu dalan Amurka har sun lalace. A Kano aka yi, jama'a, wannan ba labarin ba BBC zan ce ba, ba labarin social media ba ne, labari ne na gaskiya. Daloli aka yi rami a ƙasan gidan aka tula su. Ya manta bai gaya musu ba. Mala'ikan mutuwa ya sace shi. Shi ne an ya faru, amma da ya gaya musu ai da ba su sai da gidan ba. Amma sun soma in ka taɓa dala sai ta nan ta zama gari. To don Allah ya zo wannan mai amfani shi? Mai rawar shi zai siya. Kaga tunanin shi yasa musulmi ya samu tunanin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu, shi a duniyar nan transit ne. Ka zo ka ɗan more, ba a hana ka morewa ba. Na? Ka sai motarka, ka sai gidanka, na? Ka ci kajinka, na? Amma dai ka sani ɗan lokaci ne. Kana tunani cewa kana ɗan kintsawa cewa lalle sittuna au saba'un. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, 60, 70, kana ta addu'a Allah ya sa ka kai 100 misali, ba dai iyakar kenan ba. Amma dai ka san kana ɗan shirshiryawa, kana ready ready na cewa akwai tafiya a gabanka. Amma ba mutum ya zo ya fancama yanzu dan Allah mai tunanin akwai tafiya a gaban shi zai yi wannan? Ba zai yi ba. Ka zuba kuɗi a rami ka yi me? Ran washe za ka tono ka ci, na washe za ka kashe? Kuma wannan abin fa suna nan, suna nan tara su, ta tara, ta ɓoyewa, wanda ba lokacin cin su, sai mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauke mutum. Allah ya tsare mu. Inda ma a can aiki ake yi da su, inda aiki ake yi da su, ai kaga da ɗan kaɗan za a ɗiba. Na? Dan mutum ya ɗan yabi kaɗan shi kenan. Ya ishe shi ya ci ya sha. Saboda arziki fa jama'a wadatar zuci ne. Innal gina ginan nafs. Arziki shine wadatar zuci. Allah ka ba mu. Idan Allah ya ba mutum wadatar zuciya, magana ta ƙare. Dan abu, saboda damuwar ɗan adam ma, ai hakikanin damuwar ɗan adam ba ta da yawa. Yanzu duk yadda ka kai yanzu nan dai, gara ma an yi azumi kan na kira soyayyen kaza ku ji kamar na misali. Amma dai duk da ka kai da cin abincin ka saboda Allah, a ɗan kama kwalin jus guda ɗaya da yar kaza guda ɗaya da ɗan farfesun kifi, in ka ci ba a yau ka gama ayye da shi. Da wuya ka ƙara cin wani abinci har gobe. Misali, duk za ka ga rayuwar haka take, amma sai shaiɗan ya kamba mata. Mutum ya tara, to inda ma halal ne da sauƙi. Mutum ya tara damuwa. An sa mana damuwa wai tunanin gobe, wai 'ya'yanmu me zai same su gobe ko bayan ba ma nan. Me haɗa ka da wannan? Me haɗa ka da abin da zai sami 'ya'yanka gobe? Kai ka halicce su? Yanzu mu ba su babanmu ne suka kawo yanzu? Ai ba su ba ne tsakani da Allah. Na? Su ko labarin halin da muke ciki ma ba su da shi. Misali, wasu da yawa sun rasu. Da haka Allah shi ne yake da gobe, jama'a. Kuma mantawa muke yi. Kuma wallahi sai mun dawo hankalinmu muna tuna ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana. Allah da ya halicci yaro, to nonon da yake sha, don Allah waye ya masa? Nonon mahaifiyarsa waye shirya masa? Na? Tun kamun ya zo duniya fa aka shirya masa abin da zai sha ya rayu. Ku duba dabbobi, da yake Allah mai hikima ne sai ya yi dabba. Akwai dabba da in ta aihu yanzu ko minti 5 ɗanta ba zai kama gudu. Zai tashi yana haka yana waɗuwa. In ya tashi ya faɗi, da ya tashi shikenan sai ya kama tafiya. Abincin da take ci sai ya je ya kama ci. Yanzu Allah in ka haifi jariri ka zuba masa tuwon dawa, a'a, misali, ya zai ƙare? Ka gani ba zai yi ba. Shi yasa Allah shi ya shirya masa nasa. Wa ya koya masa shan nono?
Duk baka gane wannan ba, sai ba baka kake tunanin wai yadda zai rayu. Wanda ya yi masa wannan tun bai zo duniya ba, wai halicce shi, shi ne kake ji tsoro wai gaba har akan wannan wai mutum ya je na ta kwaso dukiyar mutane wai na ɓoyewa saboda 'ya'yan shi. 'Ya'yan ma da Allah kaɗai ya san yadda za ku ƙare da su. 'Ya'yan da sai ka yi sa'a ma su yi ma addu'a, sai sa'a, saboda ba a sa su hanyar addu'a ba. Suna nan yanzu gashi nan wasu iyayen sun mutu, amma za ka ga 'ya'yan ko sallah ba sa yi, wallahi ba sa yi. Banan gaskiya ne, ba ruwansu da masallaci. Kuma ga sai dai kawai su yi kuɗi, wasu su sai mota su yi ta gudu, wasu su sai mashin suna ta firgita mutane. Shi ake ta yi. Su ma kuma kwanan su ya ƙare su mutu, su je su haɗu da iyayen a can a yi ta kes. Shi ne abin da zai faru. Da haka dole ne ɗan adam ya zauna ya yi tunani. In ya yi tunani sai ka ga ya yi saiti, sai ya wa kanshi abin da zai zama masa amfani. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mu cikin masu tunani. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana umarni a wurare masu dama, lalle mu zamo muna cikin masu tunani. Na.
Wallahu yu'ti Wallahu yu'ti
Na? Wallahu yu'ti mulkahu man yasha.
man yasha.
Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya so, ko? Ba gashi ya ba Tinubu ba? Na? Ai hawa Tinubu mulki jama'a ba ikon Allah ne. Wallahi, wallahi kun ji na rantse. Ayar Allah ce wanda da yawa ba mu gane. Duk abin da ya dinga faruwa haka Allah ka san haka shi Allah yake yi. In ba haka ba, yanzu waɗannan jam'iyyu guda uku dukansu 'yan jam'iyyu ɗaya ne ba. Kaga 'yan NNPP da 'yan Labour da 'yan PDP, duka 'yan PDP. Ku gyara mu. Na? Duka 'yan jam'iyya ɗaya ne. Amma da yake Allah ya nufi shi Tinubu zai yi, sai kowa ya ja kwari da baka. Na? Eh, haka Allah yake yi ai. Kowa ya ja, suka yi kuma suka faɗi. Sai bayan sun faɗi suka gane ashe da sun dungule. Haka ne ya faru na? To haka Allah yake yi ai. In Allah ya nufi abu sai ya faru. Sai ya faru. Da haka Allah ne ya bashi. Mu taya shi addu'a Allah ya sa ya yi abin kirki. Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya fitar da mu kunya. Kun ga abin da ya faru dangane da maganar Muslim Muslim ticket. Abu ne wanda yake mai muhimmanci mu sanya shi addu'a. Allah ya bashi iko yi adalci. Dan daman shi mulkin da ake wayan musulmi, shi musulmi baya zalunci. Ba inda aka ce musulmi ya zalunci wani ko kaɗan. Da ka ga mulki zai yi, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi hikima, Allah ya bashi ƙarfi, na Allah ya sa ya yi abin ƙwarai. Ku ce amin da kyau, wallahi ku ce amin, saboda in yayi ɗin ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafi addini na, ya shafi addinin ka. Na wannan shine magana ta gaskiya. A dole mu taya shi addu'a, Allah ya sa a yi abin ƙwarai. Kaga kenan a maganan Muslim Muslim ya tabbata, Muslim Muslim ya yi yawa. Saboda in bai yi abin ƙwarai ba, Muslim Muslim za a ringa zagi, ranka yana ɓaci. Haka za a ce. Mun san ba shi ba ne, mu mun san ba haka ba ne, mu mun san ba su yi Muslim Muslim don suna son musulmi ba ko suna son Allah, mu mun sani. Amma dai haka abin ya juye. Da haka dole ne yanzu da Allah ya bashi mulkin, Allah ya sa ya yi abin ƙwarai.
Mm.
Wallahu Wallahu wasi'un alim.
Wasi'u.
Allah ma'abucin yalwa na falala ne, sannan Allah masani ne ga dukkan komai. Na.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa qala lahu nabiyuhum, annabinsu ya ce musu inna ayata mulkihi, alamar mulkin wannan ɗaluta da Allah ya zaɓa, yadda za ku gamsu cewa zaɓen Allah ne, Allah ne ya zaɓe shi, ay ya atiya kuma tabutu, wato akwati zai zo muku, mala'iku za su sauko mashi da akwati, fihi sakinatun min rabbikum, akwai nutsuwa a cikinsa daga wajen Ubangijinku, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Sa'annan akwai burbishin kaya na abin da Annabi Musa ya bari da kuma Annabi Haruna, wato akwai sandan Annabi Musa a ciki, akwai alluna wanda suka kare wanda Annabi Musa ya yadda su duka na attaura a ciki. Za ku ga duka waɗannan kaya a cikin wannan akwati da za a kawo wato a bashi. Allah Maɗaukakin sarki ce ta hamilhul mala'ika, mala'ika za su sauko da shi daga sama a zo a bashi cewa an naɗa shi cewa shi ne sarkinku. Kuma inna fi zalika la'ayatan lakum, wannan aya ce gare ku don ku sakankance ku yadda ku yi masa biyayya cewa shi Allah ya zaɓa, in kuntum mu'minina, idan har kun kasance kuna mu'minai. Na.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Wato bayan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan, ya gaya musu bayani dalla-dalla da jayayya cewa su bari, Allah ya riga ya zaɓi shi ɗaluta ya zama sarki gare su. To sai kuma tafiya yaƙi ya zo, dama abin da suka roƙa kenan. To shi ne Allah ya ce falamma fasala ɗalutu bil junud, lokacin da ɗalutu ya fita da su a matsayin sojoji, to sai akwai wani kogi, rafi, wanda za su zo su wuce shi, kuma ga ƙishin ruwa. Shine sai ya ce musu inna Allaha mubtaliikum bi nahar, Allah zai jarrabe ku da wani kogi, faman shariba minhu wa laysa minni, duk wanda ya sha ruwan kogin ya kwankwada ya koshi, to dama sai dai ya koma, baya ciki, baya tare da ni. Kaga wanda baya son zuwa yaƙi sai ya dungula na ai ta zo da an samu alternative na. Sai ya ce amma wa man lam yad'amhu fa innahu minni, wanda kuma bai sha wannan ruwa ba to yana tare da ni, da shi za mu tafi yaƙi. Illa man iktarafa ghurfatan bi yadi, sai dai wanda yayi kamfata ɗaya ya sha, wannan yana tare da ni, ba damuwa. Allah ya ce fa sharibu minhu, kawai sai suka ringa afkawa ciki, suka yi ta shiga suna ta kwankwada. Allah ya ce illa qalilan minhu, sai kaɗan daga ciki.
Sai mutum 313, adadin mutanen da suka je yaƙin Badar su ne kaɗai 313, yawan mutanen da suka je yaƙin Badar. Hakanan su ma da haka su ne ya zama da su ne zai tafi, da su ne zai je a yi wannan yaƙi. Allah ya ce falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, lokacin da ya wuce wannan kogin shi da waɗanda suka yi imani da shi, ƙalu suka ga dandazon kuma mutanen Amalika da za a yi yaƙi da su, gashi yanzu sun zama ‘yan kaɗan, sauran duk sun sha ruwa ban da su. Ƙalu sai suka ce la ɗaƙata lana al-yawma bi Jaluta wa junud, kai yau ba za mu iya karo da Jaluta da rundunarsa ba saboda suna da yawa. Amma qala allazina yazunnuna annahum mulaqullah, waɗanda suka sakankace cewa su za su haɗu da Allah, masu imani a cikin su suka ce musu a'a, ku daina wannan magana, saboda mai kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. So da yawa jama'a yar kaɗan za su rinjayi jama'a da yawa da izinin Allah. Wato yaƙi yana hannun Allah. Suka gaya musu haka su nutsu, kuma wallahu ma'as sabiri, Allah yana tare da masu haƙuri. Allah ka sanya mu a ciki. Alhamdulillah. Da su can ba kun ga ina dariya, tuna min yayi da wani labari da ake ba mu na shugaban headmaster na makaranta. Wai ana mai koyar da RRK ya zo yana tambayin yara cewa wane ne ya kashe Abu Jahal? Shine yara duk ba su san wanda ya kashe Abu Jahal ba, ran shi ya ɓaci, wato ba sa karatu. Shi ne ya je kira headmaster da Allah ya zo ya ga irin yan aji ba sa karatu. An zo ana ta baya ce ya tambaya ya kashe Abu Jahal. Kafin wai ya amsa sai ya ce a'a, da Allah ku saurara, yana fatan dai ba a makarantar da aka kashe shi ba. Shi Abu Jahal wai yana fatan Abu Jahal din ba dai a nan makarantar ne aka kashe shi ba. Shi suna ya tara. Shi yaro ne wanda ya balaga ko bai balaga ba? Ok. To duk wanda ya balaga har ya yi wasa da sallah, to aiki yana gabansa. Akwai fatawan maluma guda biyu. Akwai wanda suka ce zai yi lissafi shekarun da zai ƙiyasta. Misali in yana ta kokonto kamar shekara 1.5 ne baya sallah, shekara 1.5, to sai ce kawai shekara 2. An gane? Ta yadda ya san lalle ma har da gyara, to sai ya yanke wannan. Sai ya dinga ɗaukar sallah yana biyan ta. Wasu maluma suka ce duk lokacin da ya kwan ya dinga nafilfili ma sai ya bar nafila. Kullum sai ya zo masallaci da wuri, sai ya azahar, sai ya jira azahar, sai ya yi la'asar, ya jira la'asar, ya yi magariba, ya jira magariba, ko bayan magariba ya yi magariba, ko bayan isha. Kaga aƙalla a duk rana yana da garanti ya biya sallar mai rana ɗaya. Wannan fa ita ce fatawar da mutanen da suka yarda shi ɗin nan da ya yi wasa da sallah ma yana musulmi, ya sun yarda musulmi ne. Amma fatawar lajina shine ba zai biya sallah ba, saboda su a lokacin da ya bar sallah ma shi ba musulmi ba ne. Wani ya ji fatawar wannan sai ji kamar ta fi daɗi, ta fi tsanani. Dan shi cewa suka yi ai tun da ya daina sallah ai shi ba musulmi ba ne, da haka wanda ba musulmi kuma babu sallah a kan shi. Yanzu ne da ya dawo sallah ya dawo musulmi, yanzu ya sallah. Da haka yanzu ne zai sallah. Amma dai ko a littattafan fiƙi za ka ga wancan fatawa na mutum ya biya dai ya fi gamsuwa ya ta tubar wa Allah. Wallahu a'lam. Na.
خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Na za ka je ce mata sai ka tana ta ita ba za ta yafe mijinta har abada. Ya ce amma in ta ga ya mutu duk zai ta kama kuka tana Allah ya ji ƙanshi, Allah ya ji ƙanshi, ya ta yafe ma. Cewa shi wannan yafewan ya yafu. Eh, amma tun baka mutu ba ma ka lallaba ta ta yafe. Na? Eh, ka lallaba ta ka ya da duk yadda ka san kowace mata da yadda ake lallaba ta. Wani yanzu kana so ta yafe ma kawai zuwa za ka yi ka samo bandirin 100,000 sabbi 50-50, ka ce mata gashi kawai ki yafe min ki ɗauka. Ya ce wallahi Alhaji na yafe ma, shi kenan. Shi kenan an wuce. Dai idan Ramadan ya zo sai ka ga an yadda abubuwan asha da ake yi, a zo ana ta ibada saboda an ɗaɗɗaure shaiɗanu. Ya ce amma Ramadan na wucewa sai kuma su koma ruwa. Wannan musiba ce, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye musulmi da zama haka. Saboda ai azumi bai yi amfani ba, ribar da ake samu ba ku ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya yi lazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun. Ai shi yasa malama suke cewa azumi makaranta ne. Ana yin su kwana 30 ko kwana 29. Daga ƙarshen azumi ana karɓar certificate. Certificate ɗin da ake karɓa shine wannan na takawa. Mutum ya ji duk abin da yake na saɓon Allah bayan azumi ya daina, ya tuba. Abubuwa da yake marasa kada tsaye da sallah ta zama ta zauna kenan, karatu alƙur'ani ya zauna kenan, abubuwa da yawa. To wannan shine ya samu ribar Ramadan, ya samu takawa. Kuma haka ake fatan kowane musulmi. Amma ya zama ka fita a Ramadan ka zama irin duk abin da ka samu shaidan zai kwashe a ran sallah. Na? Eh, kamar yadda masu aikin hajji suke cewa wai mutum ya jefi shaidan, shaidan ya rama. Na? Misali ya je ya yi aikin hajji kuma ya zo ya ɗige da sabon Allah, ina ke cewa shaidan ya rama jifa. To kada sake. Eh, Allah ya sa azumin mu ya zama mana sanadiyar tsoronsa. Wasu hadisan ba su kai wajen wasu malaman ba, sai ka tarar ba su kai ba, ba san su ba. Su za ka suka yi nasu ijtihadi. Su wasu suna ganin sallar asuba ne, suna ganin azahar da la'asar sallar rana kuma iri ɗaya, ‘yan uwan juna. Magariba da isha sallar dare iri ɗaya, ‘yan uwan juna. Waye take tsakiya? Asuba. Suka yi abin nan. Amma dai mafi yawa sun tafi akan cewa yadda ya zo a cikin hadisi la'asar ne. Azumin shi yana nan. Wai mutum kawai sai ya ji ya ƙware da azumi. Na ɗauka ko ya ji ya tokare shi yana buƙatar ya ɗan sa wani abu mai sanyi. Misali, ko da shi ne in ya zama na larura na ciwo sai ya sa. In ya zama haƙiƙa rashin lafiya ne, na ya zama mara lafiya. Amma daman ɗan jin ba daidai ba wannan haƙuri ake da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana abubuwan da za mu iya azumi, za mu iya azumi kawai yana buƙatar dauriya ne. Eh, saboda ai ka san ƙwaƙwalwar mu ce, abinci ƙwaƙwalwa ce. Idan mutum ya saita ƙwaƙwalwar shi abincin ma, me yasa ka ga in fitina ta samu mutum ko wata musiba sai ya kasa cin abinci? Idan wata musiba ta samu mutum fa sai ya wuni bai ci abinci ba, kuma wallahi ko yunwa ba ya ji. Eh, saboda ba ta shi yake ba, da tunaninsa da abin nan babu. Da haka wannan ƙwarewa kai ai ko ƙwaro ne ma ya shiga kana ji shi, ya shiga kana ji ya gangara ya zo cikin ka, azumin ka yana da ba komai, ba abin da ya shafi azumin mutum. Azumi na nan insha Allah. Allah allura kamar su chloroquine an daina yi yanzu ko? Da irin ta idan mutum yana azumi yayi shi ma azumin shi yana nan, kawai dai zai sha wuya ne.
Na nufin amma azumin shi in ya kai shi ya kai azumin su lafiya lau. Allurar da take karya azumi ita ce allurar abinci. Akwai allura wanda dama ita abinci ce. Dama ana yin ta ne alternative na cin abinci. In mutum ya kasa cin abinci sai a masa sai ya ji ya ƙoshi. Yawwa, ƙarin ruwa, wani ai ruwa ne, ai shan ruwa ne. Ƙarin ruwa shan ruwa ne. Duk wanda ya kai wannan level ai Allah ya bashi damar ya huta da azumi. Ina nufin bai da wani damuwa. Allah ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Sai kawai ya ajiye azumi. Eh to irin waɗannan idan mutum zai yi dauriya in ba ƙarin ruwa ba, ba alluran abinci ba, ba mutum ya daure ya riƙe azumin shi ya kai azumin shi ya yi. Wallahu a'lam. Sallu ala nabiyil karim.
Kuna tafiya yana yankewa.
Akwai ɗan uwa da ya rasu jiya, wataƙila da yawa an san shi, mai canji, ba ni in baka. Alhaji Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta. Wanda suka rasu da wanda muka san su da wanda ba mu san su ba, Allah madaukakin sarki ya musu gafara. Allah madaukakin sarki ya ja kwananmu da imani. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah madaukakin sarki, marasa lafiya mu Allah ya ƙara musu lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Allah madaukakin sarki ka tsare mana imani, Allah ka tsare mana rayuwar mu. Allah madaukakin sarki ka samu rayu musulmi, mu mutu muna musulmi. Karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم أنت بحوائجنا عليم وعلى قضائها قدير، فقد حوائجنا يا قاضي الحاجات، وادفع عنا الشرور والمساوي يا مقيل العثرات. اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة قلوبنا وأبداننا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والميتين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.